To fa, an kori tsohon gwamnan jihar Kaduna wato Nasiru El-Rufa'i daga sabuwar jam'iyyar da ya koma wato SDP. A ranar Litinin ne sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar SDP wato Araba Aiyenigba ya bayyana hakan. Ya ce bincike ya nuna cewa El-Rufa'i ba halastaccen mamba ba ne, kuma sun zarge shi da ƙarya yana cewa shi ɗan jam'iyyar ne, har ma yana ƙoƙarin dagula tsarin jam'iyyar ta hanyar rashin bin doka da dabarun yaudara. Idan ba ku manta ba, a watan Maris ne El-Rufa'i ya fice daga jam'iyyar APC zuwa ADC, inda ya bayyana cewa APC ta kauce daga tsarin da aka gina ta a kai. Jam'iyyar SDP ta ce El-Rufa'i yana ƙoƙarin janyo SDP cikin wata haɗakar jam'iyya ba tare da amincewar jam'iyyar ba. Sun ce sun ɗaga masa ƙafa ne ganin girmansa da kuma mutuncinsa tun farko. To yanzu haka dai SDP ta kori El-Rufa'i daga jam'iyyar har na tsawon shekaru 30 turƙashi. Fadar shugaban ƙasa ta mayar da martani, inda mai baiwa shugaban ƙasa shawara wato Bayo Onanuga ya wallafa a shafinsa na X ya ce an sake korarsa. To yanzu me makomar El-Rufa'i kuma? Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.